Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan dandali ko kuma shirin addinin Musulunci, wanda wannan gidan TV kacokan ya ware shi a matsayin zai zanke faɗakar da mutane da ilmantar da mutane, haɗi da nishaɗantar da mutane. Amma wannan karo, insha Allahu, za mu tattauna ko kuma alaramma ko kuma zan ce malam zai mana bayani akan falalar Suratul Fatihatul Kitabi, da yadda ya dace a karanta ta, da kuma yadda ya dace a yi pronunciation ɗinta. Wannan sura za mu ce dukkan musulmi yana karanta ta a cikin salloli biyar da ake yi a cikin yini. Kuma insha Allahu gashi nan malam zai gabatar da wannan. Sunana Yusuf Hashimu Sani, wanda zai gabatar da wannan program ma'aikaci ne a wannan gidan TV kuma alaram ne Zayyanu Sani Gusau. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin. To, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da mai gabatarwa ya gabatar da ni, wato sunana Zayyanu Sani Gusau, kuma wannan program, sai in ce wannan gidan talabijin mai albarka ko kuma wannan kuma gidan talabijin ta Gusau TV ta Tunai Kawo tare da ni Zayyanu Sani Gusau, wato kuma yana ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan gidan talabijin mai albarka. Kamar da mai gabatar cewa yi bayani game da falalar Suratul Fatiha, yadda za a pronunciation ɗinta, da za mu karanta ta, da kuma yadda ya kamata a ce mu musulmi mun allaka ko kuma mun ta'allaka a wurin karanta ta. Alal hakikanin gaskiya, Suratul Fatiha sura wadda ta ce ita ce wanda ake cewa Ummul Qur'an, ko kuma in ce ake cewa Sab'ul Masani, wanda idan kuka lura, masu kallon mu da masu sauraron mu, cewa Suratul Fatiha kusan in ce idan zaka duba cikin Alƙur'ani mai girma, kusan ta daga cikin jerin surori masu daraja da albarka da kima da kuma ɗaukaka da daraja. Wanda idan ban manta ba, wani sahabi ya taɓa ko kuma sahabbai sun taɓa tafiya ko kuma tafiya ziyartar wani gari. Da garin da suke suka tashi, a sama hanya ne kusan aka samu wani bawan Allah wanda cikin ayarin kunama ce ta halbe shi, wanda gaba da ayarin an yi dibon, an yi samun, an yi neman wanda zai mai magani ya samu lafiya ko kuma ya samu sauƙi akan kunama da ta halbe shi. Amma daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi an samu wani sahabi mai jajirce, mai naci, mai kula, mai hankali, mai tunani, mai kuma ainihin ƙoƙarin biyayya karantarwa Annabi Muhammad sallallahu, wanda shine wani sahabi ya karanta surar Fatiha kuma ya shafa mai. Wata ruwaya aka ce ya bashi ya sha, wata ruwaya aka ce a'a, ya dai shafa mai a suratul dafa'in Fatiha din, kuma ya samu sauƙi ga wannan lokacin. To, suratul Fatiha gaskiya akan karanta ta ne kusan in ce ba da ya kamata a ce an karanta ta ba, domin idan kuka lura, masu kallon mu da masu sauraron mu, cewa suratul Fatiha akalla ga yini kakan karanta ta kusan su 20 da wani abu. Akalla kusan in ce suratul cikin ainihin sallar subahin kakan karanta suratul Fatiha sau biyu, cikin su ainihin sallar la'asar ko kuma azafar kakan karanta Fatiha sau huɗu, ka karanta sau huɗu. To, sai mu ce huɗu ga huɗu, idan muka ainihin buga za su koma takwas, can ga kwara biyu, kaga ka karanta Fatiha sau 10 kenan ne. Sannan idan muka je sallar magrib za ka karanta Fatiha sau uku, za kuma isha'i za ka karanta sau huɗu, kaga huɗu ga uku za su baka bakwai a takwas. Idan ka buga za ka karanta Fatiha sau 15 duk akalla ga yini. To, masu saurari da masu kallo, ya kamata mu sanya za mu karanta surar Fatiha, domin Fatiha sura ce wadda idan ka karanta ta, don harafi za ka samu lada kwara 10. Aƙalla Ƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, don harafin da za ka karanta za ka samu lada 10. Kamar yanzu misali za ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga alhamdu kana da al, kana da lada, ham kana du du kana da. To akalla dai idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, zaka samu lada akalla kusan kwara 130. Buga wannan zaka samu akalla lada sama da kwara 60 ko kwara 70 a cikin hakan da karanta. To, suratul Fatiha a wurin karanta ta akan samu clashin ko kuma akan samu bambancin ruwaya ko kuma in ce bambancin pronunciation, saboda kowane yare ga yadda ya allaka kan karanta ta. Za ka samu idan wannan Bahaushe ne, wannan kila Bafulatani ne, ko kuma kila wannan ne Bayarabe ne, to za ka samu karatun Alkur'anin su zai dan bambanta wurin pronunciation. Saboda Bayarabe mutum idan ya zo yana karatu, za ka ce kila yana karantawa ne da yaren shi. Akalla to Qur'ani shi dai Ubangiji ya saukar da shi ne a harshe guda ko kuma a yare guda ko kuma a Larabci guda, wanda idan za ka samu kila wannan ne Bayarabe ne, wannan Banufe ne, wannan Karu ne, wannan waye waye, to za ka same su gaba ɗaya suna karanta Alkur'ani ne cikin harshe guda, wato harshen Larabci.
Amma yanayin pronunciation, akwai haƙƙin da za ka ba Ƙur'anin da kake karanta shi. Kamar yanzu misali ka ce Alhamdulillahi rabbil alamin, ka san da sanin cewa duk lokacin da wannan ainun din da ka ce alamin, ka ce alamin, to wannan gaskiya akwai kuskure. Kaga haɗin ka samu kuskure nan ne, domin an so mai karatu ko kuma mai saurare ko kuma mai karatu ya kyautata karatu na cewa alhamdulillahi rabbil a gakka ce alamin. Kamar misali ka ce khalaqas samawati wal arda, kaga in ka zo ka ce khalaqas samawati wal arda, maimakon an ce an zo gyaran doro an kara waya, ba a cewa khalaqa, ba a cewa halaka, sai dai ka ce khalaqas samawati. It means kenan ne wanda ya halicci sammai da kasai. Ina fatan masu kallo da masu saurare suna ganin wannan. To zaka ce menene? Khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa ala al arshi. Gakka ce halaqas samawati wal arda. Duk lokacin da kalmar ha ta zo halaqas samawati wal arda, kaga ta kusanto a wurin kace Ubangiji, maimakon ce Ubangiji mai halitta sammai da kasai, sai ka ce Ubangiji mai aske ko kuma mai aske sammai da kasai. Kaga gaskiya wannan kuskure ne. To idan kuma ka zo wurin faɗin Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanu, tarqiqin ra, wannan ra'un tana ɗaya daga cikin haruffan da aka so a kaurara. In ka ce Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir ra, nirra, nirra, kaga ainihin idan ka ce nirra, wannan nunun din zaka mata ainihin menene? Zaka mata kisra, sannan ka sa mata shadda, shine Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim. Sabanin mutum ya ce Ar-Rahmanir Rahim, kaga abun ko shawa bai ba, gaskiya abun bai yi shawa ba. Bayan haka nan wurin ainihin karanta Maliki yawmiddin, akwai ruwa da zaka ce Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin, kaga mamallakin ranar sakamako kenan ne, Ubangiji kenan ne. To an so ka ce Maliki yawmiddin, yawmiddin, wannan mimun din sai ka sa mata kisra, sai ka sa wannan ainihin idan ka sa kisra sai ka sa shadda, shine zama ka Maliki yawmiddin. Kaga kamar ka cira ka tashi kenan ne, ka cira ka tashi kenan. Ar-Rahmanir Rahim, mun riga da mun ce Ar-Rahmanir Rahim, wannan tarki'in ra'un ne. Maliki yawmiddin, iyyaka na, iyyaka, gakka ce iyyaka na'budu. Kaga in ka ce iyyaka na'budu, wannan gaskiya bai yi ba, sai dai ka ce iyyaka na'budu, na'budu, wannan ainun din ka daure ta ka sa mata sukuni, sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga wannan ne ba'un dama tana cikin haruffan qutubu jari. Idan muka ci haruffan qutubu jari guda shida ne, muna da ainihin qafun, muna da ba'un, muna da ha'un, muna da kha'un, muna da jimun. Su ne wa'annan haruffan qutubu jari. Ku akwai qafun, kudu akwai ba'un, ja akwai jimun, dalun akwai kuma jimun. Shine wannan haruffan qutubu jari. To in kace zaka ce ihdina siratal dal si si, kakka ce sira si. In kace sira, it means kenan ne kaga kasa sinu inda bai dace ba, sai ka ce sirata ba, wannan sadun din sai ka ainihin ta hito cikin lafuzzan bakinka. Domin idan kusan in ce masu saurare ko kuma idan kuna bin mu a karance-karancen da muke yi a wannan gidan talabishin mai albarka, za ku same mu mun taɓa ainihin gabatar da program mai ainihin magana akan ya zaka pronunciation din su haruffan su kankin kansu, kamar wanda wani malami, Allah ya saka mishi alkhairi, wanda ake cewa wato Bukhari Mai Jiga, a ainihin kusan in ce Tudun Wada Gusau, Zamfara State. Bukhari Mai Jiga kusan yana da ran shi kuma ya wallafa wannan littafin, ya ba wa shi tallafi wa ɗalibai masu pronunciation ɗin hadda Alkur'ani mai girma. To duk lokacin da ka zo wurin ainihin kyautata karatun Alkur'anin ka mai girma, akan so ka kyautata shi, domin idan ba ku manta ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi cikin wani hadisi yana cewa man ta'allama al-ilma sum'atan wa riya faqad ahlaka. Yace kullu ilmin awabala ala sayyin illa man amalu yadihi. To wannan ne sai ka karanta shi wa rattilil qur'ana tartilan, ka karanta Qur'anin nan daki daki, karanta shi daki daki, ka karanta shi daki daki. Shine sai Allah ya ce innahu laqur'anul karim fi kitabin maknun, sai ya ce mi la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. To wannan kenan ne ihdinas siratal mustaqim. Na'am. Siratal ladhina an'amta alaihim. Kaga wannan aya tana ɗauke da ainihin kusan ainin guda uku. Siratal ladhina an'amta alaihim, Tana ɗauke da wa haruffa guda uku gaba ɗaya ainu. Kamar misali ka ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana. Kaga yastami'una alqur'ana, wannan ainun din sai ka kaurara ta. Baka zuwa ka ce yastami'una alqur'ana ka wuce. Kaga idan ka ce yastami'una alqur'ana, kamar ka ainihin kaurara nunun ce, ko kuma ka kaurara mecece ba'un ce a wurin. To bayan haka nan ne kuma wurin waɗin ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi, ghairil maghdubi, ghairil. Kaga so da za ka samu kusan in ce ma mun riga da ainihin mun shafa'a, ko kuma mun riga da mun allaka wato karanta da muke ta makarantun allo da sauransu. A makarantar allo wuri ne ba gurin wanda za ka samu karatu, amma ana son ka bi daddaken haruffan, ya za ka san su, ya za ka yi pronunciation su before ka fara buɗe littattafai irin su Bidayatul Atfal, irin su Nurul Bayan, irin su Aqidat Tahawi. Ga za ka same su littattafai ga su na makharij wanda za ka yi pronunciation na haruffa daban-daban. To idan muka ce misali yanzu za ka ce ghairil maghdubi, ghairil, sai an ka kaurara nan ɗinka nan da nan da nan, kamar za ka ce ob ob ob, nan ɗinka da nan gaba ɗaya su kumbura. Idan misali yanzu za ka zuba ainihin kunhuwa ne cikin ruwa, idan ka zuba kunhuwa cikin ruwa, me ya kamata? Kamar mai zuga ne wannan, idan ka je ainihin inda ake kira, idan ya yi haka za ka ga abin ya kaurara haka, in ya sake kuma za ka ga ya yi lushi. To haka aka so mai karatu ka ce ghairil magu magu, kamar za ka kurkuro ko kuma za ka zubar da wani abu ko kuma za ka menene, za ka tauna wani abu cikin bakinka. Ghairil maghdubi alaihim, kaga wannan ba ba babun wurin pronunciation akwai ba'un, akwai babun, akwai ba ba ba. So da za ka samu Larabawa kamar irin su Shuraim, irin su Sudais, irin su Minshawi, irin su ƙara'an nan na duniya kusan kwara shida ko kwara takwas, za ka samu tun da su ba Hausawa ba kamar mu, su za ka sami sauran pronunciation su, za ka ji ba'un sukan mai da ita to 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 to, za ka ji suna taha ma anzalna qur'ana litashqa. To taha, kaga wannan ne sun ainihin suna son su ce menene ba'un suka ne. Kamar misali kace ba si min, kaga ba ba ba, sabanin kai ba haushi kace ba, amma ba laihi dan ka ce ba, ba laihi kuma dan ka ce ba. Wannan duk ainihin yanayin pronunciation ne. Bayan haka nan akwai gairi maghdubi alaihim waladdallin. Yin zaka ji mutum ko ya zo wani karatun alhamdu, zaka ji yana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Kaga wannan bai dace ba. Idan ka tsaye wurin ubangijinka kakan ainihin gana da shi, to ana son duk inda wata natsuwa taka ta zo ta dawo ma. Kamar irin ainihin ce mafrud din da wato Dr. Mansur Sokoto ke ƙoƙarin haɗa kuma yake rubutawa yake watsa al'umma, Allah ya saka mishi da alkhairi. Za ku kusan ya ce duk lokacin da ka ji kiran sallah, duk lokacin da zaka ji wayanka yana ringin, to wani ne ke buƙatar magana da kai. Haka to duk lokacin da ka ji kiran sallah, ubangiji ne ke buƙatar ganawa da kai. To ya zama dole ko kuma ya zama tilas ka je ya gana da ubangijinka. Wa kifa inda imamu wa kifa imamu rabbi tahiran wa nazifan. Ka tsayo gaban ubangijinka kana mai tsafta, sannan kuma kana menene mai tsalkake niyyar ka, zaka tsaya gaban ubangiji ka sallace shi. Kamar yadda Allah ya ce hafizu ala salatu was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus salata. Sai Allah ya ce inna salata salata, kun ga bai ce innal zakka ba, ko bai ce innal ka, sai ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrillahi akbar wallahu ya'lamu ma tusna'un. So da za ga azumi ko kuma in ce ma wuraren ainihin salloli haka na dare da sauransu a tarihi, za ka samu Laraba kusan ce ma ƙasashe daban-daban su yanzu suna sallah sai ga suna kuka. So akwai ƙarfin imani kai mai saurare, duk lokacin da ana kyautata karatun Qur'ani, idan ana kyautata shi to za ka ji kamar ga abu kamar ka a bari. Da wannan ne Ma'azu bin Jabal ka cewa wata rana Nabi sallallahu ya kasance yana karantar da mu ko kuma yana ba mu sallar subahin. Idan yana ba da sallah har kuka muke yi, muna zuba kwalla saboda yanayin tawadu'u da tsantsaini da tausayi da kuma ainihin girman wannan littafin da yake karanta muna. Wannan kenan ne. Kuma kusan in ce ainihin masu kallon mu da masu sauraron mu, kusan in ce wanda suka ji kurakuran mu, wanda kamar yadda shi mai gabatarwa ya ce wani ɗalibi ko kuma ya ce wani ma'aikacin gidan wannan rediyo mai albarka, wani gidan talabijin mai albarka, Bohsan TV kenan, wato Comrade Yusuf Hashim Gusau kenan ne, tare da ni da na gabatar da wannan karatu, wato Zayani Sani Gusau. Masu sauraron mu da masu kallon mu, ina muku fata alkhairi, ku futa lafiya.